Bismillahirrahmanirrahim. Karuwa ce. Babi na 7. Sai da suka gama wannan kana suka cire kayan jikinsu. Ahmad ya lintsuma lambun Zubaida mai cike da kayan morewa. Sai da suka yi sau biyar kowannensu ya san ya gama gamsuwa. Sannan suka haƙura da juna. Baby, yau da ƙyar abin ya shiga, kin matse da yawa, ji ne kamar na yi sabon aure. Kai dai, fita suka yi ya sauke ta bakin titi ta shiga adaidaita ta yi gida, shi ko ya wuce airport. Mami da kanta ta je ta faɗa ma yayarta maganar auren da Yazid zai ƙara. Sista, kawai a bar su tunda a tsakaninsu suka ga hakan ya dace. Kin san mata da miji sai Allah. In ka ce za ka shiga tsakaninsu ma wani zubin kunya za su baka. Sai dai mu yi ta yi musu addu'a. Ba daɗewa Mami ta yi ta koma gida. Da dare ta je gidan yayan baban Yazid ta faɗa musu abin da ke faruwa akan su je kaiwa kuɗin aure. Fatan alkhairi kawai ya musu, ya ce gobe in Allah ya yarda za su je tare da abokansa biyu. Washe gari gidan su Zubaida kamar ranar ake ɗaura aure, don sai shirye-shirye suke na tarbar baƙi. Ƙarfe 8 na dare kuwa sai ga har sun zo cikin wasu manyan motoci na gwadawa sa'a. Ko daga motocin sun san Zubaida gidan da akwai zata. Mota ɗaya mutane ne a ciki, mota ɗaya kuma akwatuna ne guda 12 na sakar rana. Cikin mutunci Dadi da wasu abokansa suka karɓe su aka ba da kuɗin aure, tare da yanke rana nan da wata ɗaya tal. Ba su wani jima ba suka tafi bayan sun ɗan taɓa kayan sha da aka kawo musu. Murna a gurin Momi kan ba a magana. Duk wanda ya zo sai ta nuna mishi kayan da aka kawo masu, masu tsada. Duk ba na yarwa. Kowa yana tofa albarkacin bakinsa. Tun daga ranar Momi ta sa aka ɗauko mai gyaran amare daga Sudan take gyara Zubaida. A ɓangaren ango kam shirye-shirye yake ba wasa don duk abokansa ba wanda bai sani ba sai Faruk. Su ma sosai abokan suka zage gurin nuna mai gatansa. Ana saura sati ɗaya biki aka kai lefe da kuɗin sadaki. Sadaki miliyan 1, key ɗin mota biyu, akwatuna guda 24 cike da kayayyaki masu tsada. Wasu kayan ma sai zuba su kawai aka yi a mota aka kawo su, tsabar akwatuna sun cika. Kar ku so ku ga hauka gun Momi. ‘Yarta mai farin jini, ‘yarta mai ƙashin arziki. Baƙin ciki kamar ya kashe mama. Da ta gano Yazid Zubaida za ta aura, wanda ta ma Fauzi kwaɗayin shi, take burin ya zama sirikinta tun kan ya auri Zahra. Kwafa tai ta bar gurin kayan. Ita ma sosun za a kawo kuɗin auren 'ya'yanta. Mami kan ba wanda ta gayyata cikin 'yan uwanta ko 'yan uwan baban Yazid. Sai dai kawai ta ga ana zuwa yin shirin biki, wasu don Allah, wasu don gulma. Ranar Yazid ya koma gida a gajiye da dare. Ya samu Zahra na zaune ɗakinta ita kaɗai gwanin tausayi. Wani dariya ne ya zo ma Yazid amma ya haɗiye. Gaba gaba sai kin fi haka shiga ƙunci ma. Ya faɗa ransa yana ƙarasowa cikin ɗakin. Zama ya bakin gadon bai ko kalli inda take ba ya fara magana. Na maki booking flight na zuwa Borno gobe. Ƙarfe 10 zai tashi, sai ki zauna da shirinki. Kuma sai bayan wata 2 za ki dawo, idan Mami ta ce ya haka ki ce ke ce kike son tafiyar. Yana kaiwa nan ya fice. Daɗi Zahra ta ji a ranta, ko banza za ta ga 'yan uwan mamarta masu santa, damuwarta za ta yaye. Tun daren ta haɗa kayanta tsaf cikin trolley ta kwanta tana Allah Allah gari ya waye. Washe gari ƙarfe 9 Yazid ya kai ta gidan Mami suka yi sallama. Mami bata iya cewa komi ba don al'amarin nasu akwai sarƙaƙiya. Fatan alkhairi ta mata Yazid ya wuce da ita a bakin titi ya sauke ta da trolley ɗinta. Ya sa mata kuɗi 500,000 cikin handbag ɗinta. Ya ce ta hau keke napep zuwa airport don yana da aiki. Tsaye da abin hawa ta ya kai ta airport, ƙarfe 10 daidai jirgin su ya tashi zuwa Maiduguri. A cikin satin ko aka fara event ɗin aure. Kullum da irin fatin da za a yi. Yazid ya zubar da kuɗi har da na hauka. Zubaida kam in ka ganta ba za ka gane ta ba. Don wani irin kyau na musamman da ta yi. Gaba ɗaya ta gama ruɗe Yazid. Duk sanda aka je wani event sai ta sa shi wanka. Joystick ɗin shi yana miƙe har sai an gama ya koma gida. A gurin Zubaida kam har ta fi Yazid shiga damuwa. Don kuwa ji take yi kamar ta yi hauka, yau wata ɗaya rabonta da namiji. Kullum cikin wuya take kwana. Jira kawai take ta ji an kai ta gidan Yazid. Ranar za ta gwada masa bariki. Yau ta kama Asabar. Misalin ƙarfe 10 na safe mutane suka halarci ɗaurin auren Yazid da Zubaida. An ɗaura aure a matsayin sadaki miliyan 1 da makullin mota biyu. Zubaida ji take kamar ta kai kanta gidan Yazid. An ci an sha an yi brush da kaji an kuskure baki da lemuka a gurin reception. Haka gurin entertainment. Ƙawayen Zubaida 'yan ji da kai 'yan gayu sun baje ɗuwawu gurin rawa.
Misalin ƙarfe 9 aka tafi da amarya gidanta bayan an gama yi mata nasiha. Kowa ya watse an bar amarya ita kaɗai tana jiran zuwan angonta. 10:30 daidai, Yazid ya shigo ɗakin amaryarsa abar ƙaunarsa. Lumshe ido ya yi time ɗin da ya hango ta tana zaune tsakiyar gado, fuskar ta rufe da wani expensive veil milk colour, haka ma leshin da ke jikinta, da ka gan shi ka ga naira. Farin cikin Yazid ya gagara ɓoyuwa, sai murmushi yake sakewa. "Assalamu alaiki," ya faɗa cikin daddaɗar muryar shi mai cike da natsuwa. Zubaida ba ta amsa shi ba, kawai sai shashshekar da ya ji ta fara. "Subhanallah," Yazid ya furta a ɗan ruɗe. Ƙarasa hayewa gadon ya jawo ta jikin shi yana ɗan fitin bayanta. Ajiyar zuciya kawai Zubaida ta fara saukewa. Ita kaɗai ta san yadda take ji a ranta da jikinta. Ta matsu, so take kawai ta ji an fara abubuwa. Sai da ya ji ta yi shiru ta yi lif a jikin shi kafin ya ɗago ta. Ya cire bel ɗin kanta ya tsira ma kyakkyawar fuskar ta ido. Saukar da kanta ƙasa ta yi ta fara wasa da hannunta. Kamo hannun Yazid ya yi ya tsira mai ido yana murmushi. "Baby, wa ya miki wannan? Ina son shi." Hannun ya kai bakin shi ya kissing yana lumshe ido. Zubaida ji ta kamar Yazid har kar ya daina. Ji take kamar ta janyo shi jikinta su ci gaba. "Baby, tashi mu yi sallah. Mu gode ma Ubangijinmu da ya nuna mana wannan babbar rana a gare mu." Ba musu Zubaida ta fara kiciniyar tashi. Da kanshi ya ɗago ta ya sauko ta ƙasa. Babbar rigar jikin shi ya cire suka shiga bathroom tare. Alwala suka yi suka fito, Yazid ya shimfiɗa musu abin sallah ya ja su sallah raka'a biyu. Addu'o'i sosai Yazid ya yi. Ya kama kanta ya mata addu'a. Tambayoyi ya fara jero mata game da addininta. Ƙasa ta yi da kanta ta gagara amsa ko ɗaya. Kamo hannunta Yazid ya yana ɗan murmushi. "Kai baby, duk tsoro ne ya hana ki bani amsa? To ki kwantar da hankalinki, ba zan miki mai zafi ba. Zan rinƙa barin ki kina hutawa." Yana ɗan dariya ƙasa-ƙasa, ya ƙarashe maganar tare da kashe mata ido.
Fashewa da kuka Zubaida ta yi tana yarfa hannu. "Ya salam," ya furta yana janyo ta jikin shi. "Ni kam yau baby lafiyarki sai kuka kike min?" Cikin shashsheka ta fara magana. "Don Allah ya Yazid ka yi haƙuri kar ka min yau, wallahi tsoro nake ji." Ta ƙarashe maganar cikin shashsheka. Har cikin zuciyar shi ya ji tausayinta. Amma ba zai iya haƙuri ba. "Shi kenan baby. In dai akan wannan ne ki kwantar da hankalinki kin ji?" Nodding ɗin kanta ta yi ta shiga share hawayen da ke fuskarta. Da kanshi ya je kicin ya ɗauko plate da cups ya dawo ya ɗauka ledar da ya shigo da shi. Shi da kansa ya shiga ba ta kazar a baki yana haɗa mata da fresh milk. Ci take a hankali, amma yanayinta ya nuna a ɗan tsorace take, don ta kasa sakin jikinta. Tattara komai ya yi ya maida kicin ya dawo. Inda ya bar ta haka ya dawo ya same ta. Bai jira komai ba ya ɗaga ta cak ya ɗora ta. "Don Allah ya Yazid." Bai bari ta ƙarasa ba ya saurin manne bakinsu waje ɗaya. Yazid bai san duniyar da yake ba, gaba ɗaya ya fice. Zubaida kam ƙara riƙe shi take tana shigewa jikin shi. Don Yazid na musamman ne, daɗin shi ya fi na duk sauran 'yan iskanta. Tunawa ta yi da maganin da malaminta ya ba ta akan duk yadda Yazid ya same ta ba zai iya cewa komai ba. Cikin dabara ta lalubo maganin ta shafa a hannunta ta fara goga mishi. Yazid bai san ana yi ba don ya gama tafiya. 'Yar rigar baccin da ke jikinta ya shiga ƙoƙarin cirewa. Cikin sa'a kuwa ya fitar ba tare da ya sha wahala ba. Rikicewa kam Yazid ya yi, lokacin da ya yi arba da dukiyar Fulanin Zubaida. Manya ne sosai ga su a tsaye sai leƙo shi suke. Kansa ya kifa a kai yana shan su. Zubaida ta yi ƙoƙarin ta ga ta hana shi irin na amaren nan za su ɗan rinƙa ƙwacewa a first night. Amma ta kasa. Sai hannu da take kaiwa tana ƙoƙarin kamo bananarsa. Abin mamaki amarya ranar farko ta zage gurin first night tana response duk abin da ango ya mata. Zubaida cikin dabara ta cire ma Yazid jallabiyar da ke jikin shi ta shiga wasa da shi. Iyaka ruɗewa Yazid ya gama. Saman shi ta dawo, shi kuma ya koma ƙasa suka ci gaba da sha'ani. Da kanta ta kamo ta saita a gabanta, Yazid ya shige. Wani ɗan munafikin ƙara Zubaida ta saki tana bugun Yazid. Amma a zahirin gaskiya ihun daɗi take yi. Yazid ji ya yi abin yana tafiya lululu baya wani riƙewa. Shi da yake jin labari da ƙyar yake shiga, ba tare da wani wahala ba ya gama shigarta. Don daɗi kam akwai ya ji shi, amma dai bai ji yadda ake cewa ana shiga da ƙyar ba.
Kuma bai ga wahalar da amarya ke sha ba. To ya haka? Ƙarfe 1:30 Yazid ya fito daga hedikwatan Zubaida. Gaba ɗaya zuciyar shi a dagule take. Ya rasa farin ciki ne ke damunsa ko baƙin ciki. Ko inda take bai kalla ba, ya tashi ya shiga toilet riƙe da abinsa sai zafi yake masa. Don ba ƙaramin jagwalgwalo ya sha gun Zubi ba. Zubaida duk jikinta ya yi sanyi, ganin Yazid bai rungume ta ba yana sa mata albarka. Bai gigice yana mata sambatu ba. Bai kula da ya ji mata ciwo ko bai ji ba. Kawai ya tashi ya bar ta a gun. To ko dai ya ji ba daidai ba ne? Zaro ido waje ta sai kuma ta mai da su. Ko ya ji ma ba yadda ya iya da ni. Limshe ido ta tana tariyo abin da ya faru. Wani irin daɗi da annashuwa take ji don ba namijin da ya taɓa mata daɗi kamar Yazid. Yazid ya fi hawa toilet ɗin yana ruwan zafi, don ba ƙaramin zafi yake ji ba. Sai da ya ji ya daina kafin ya yi wanka da na tsarki ya fito. Jin fitowarsa ya sa ta shigewa cikin bargo tana kuka ƙasa-ƙasa. Wani irin takaici ne ya mamaye shi. Shi duk ma ya rasa meye wannan lamarin yake nufi. Bakin gadon ya tsaya yana kallon ta, da aka miki me kike ma mutane kuka? Ya Yazid, kurum fa zafi yake min. Tsaki ya ƙasa-ƙasa ya koma toilet ya haɗa mata ruwan zafi ya fito. Ɗaukar ta yi ya kai ta cikin ruwan zafin ya ajiye ta. Idan kin gasu ki yi wanka ki fito, daga haka ya fice. Raka shi da ido Zubaida ta yi, lallai wannan sai na tsaya sosai a kanka. Kwafa ta yi ta fita daga ruwan ta shiga yin wankan tsarki. Falo Yazid ya koma ya kwanta yana saƙe-saƙe, gaba ɗaya bacci ya ƙaurace masa. Gaba ɗaya ya kasa gane Zubaida budurwa ce ko saɓanin haka. Ta ya zan tabbatar da abin da nake zargi? Faruk, dakta ne ya san komai. Sai ya dawo zai min explain sosai kan wannan issues. Ko da Zubaida ta fito bata ga Yazid ba, bata damu ba. Don yanzu ba za ta tunkare shi ba sai ta yi shiri. Kan gado kan ba komai kamar ba first night aka yi ba. Kwanciya abinta ta yi bacci mai daɗi ya kwashe ta. Yazid kan bai samu damar barci ba har sai da ya dawo daga masallaci bacci ya ɗauke shi a falon. Ƙarfe 9 Zubaida ta tashi tana miƙa ba salati. Wayarta ta jawo a side drawer ta kira ƙawarta Humaira. Tana ɗaga wayar ta sheƙe da dariya. Su amaryar Yazid, ya first night? Tsaki Zubaida ta yi, kin gani ban son wulaƙanci, magana za mu yi. To ina jin ki faɗa. Yauwa kin san me, a'a sai kin faɗa. So nake don Allah ki je min wurin malamin nan yanzu don wallahi na ga Yazid sai wani ɓata rai yake yi, ki taimaka min. Ta ƙarashe maganar cikin kalar tausayi. Haba ƙawata kar ki damu yanzu zan tashi na je, har mu zai wa iskanci ai bai isa ba. Yauwa ƙawar arziki ina jiran ki, duk yadda kuka yi ki faɗa min. Sallama suka yi kowa ya ajiye wayar. Saukowa falo ta yi ta ga Yazid kan kujera yana sharara barci. Kaɗa mishi ɗuwawu ta yi ta shige kicin domin haɗa musu breakfast. Cikin ƙaramin lokaci ta haɗa musu simple abinci ta jera kan dining ta koma ciki yin wanka. Daidai wayarta ta fara ringing ta je da sauri ta ɗaga. Hello Humi, ya aka yi? Na je ya bani wani turare ya ce a kawo miki, to ga shi yanzu na zo ƙofar gidanki ban san ya za a yi na baki ba. Ok ki shigo ga ni fitowa. Ai mai gadin ba zai bar ni shigowa ba, ki ce mishi gurin matar gidan kika zo man. Ok. An yi sa'a kuwa har lokacin Yazid na bacci, don haka ta fice sauri-sauri ta karɓo ta dawo ciki. Wanka ta je ta buga ta sako wasu 'yan iskan kaya wanda da su da babu duk ɗaya. Saukowa falo ta yi tana wani kwarkwasa daidai Yazid ya farka daga bacci. Ƙamshin turaren jikinta ne ya bugi hancinsa tare da taɓar masa brain. Kallonta kawai yake ko ƙiftawa babu. Yana ji kamar ya cinye ta, ta yi bala'in tafiya da shi. Ƙarasowa ta yi ta zauna kan cinyarsa ta maƙalo hannunta a wuyansa. Tallabo fuskar ta Yazid ya yi ya haɗa bakinsu yana kissing. Sai da ya gaji ya zame bakin yana ƙara bin ta da kallo. Baby na kin yi kyau sosai. Murmushi ta yi ta kamo hannunsa suka koma bedroom. Zubi da kanta ta ma Yazid wanka ta zo ta shirya sa cikin ƙananan kaya. Ya yi kyau sosai. Da ido kawai yake bin ta, yana jin wani irin ƙaunarta. Falo suka koma suka yi break. Sai da suka gama tattara komai tare suna yi suna rungume da juna kana suka koma bedroom. Da wayo da wayo Zubi ke wasa da Yazid shi ma wasan ya fara yi da ita. Daga haka suka wuce babban. Duk da wannan abin Yazid ya kasa daina tunanin irin yanayin Zubi. Bai taɓa ji ko da labari na amarya mai irin wannan lamari ba. A ɓangaren Zahra kam ta isa lafiya 'yan uwanta sun yi murnar kallonta, kamar su sa ta a ciki. Don soyayyar da suke wa mahaifiyarta ne ta dawo kanta. Sun yi mamakin yadda ta rame duk ta sauya amma ce masu ta yi ta ɗan yi rashin lafiya ne a gidan yayar mamarta.
Ta sauka, tana da yara uku. Yusuf shi ne babba, wanda yake mutuwar son Zahra ko sanda aka yi aurenta lokacin yana Spain, don can yake aiki. Bayan dawowarsa da ya ji labarin ya yi kuka har ya gode Allah. Sai ƙannensa mata 'yan biyu Salma da Salima. Gata kam Zahra tana shan shi a kowane ɓangare. Lokaci guda ta yi kyau abinta ta yi ɓulɓul da ita. Bayan sati ɗaya Yazid da amaryarsa sun yi kyau abinsu, kullum tana cikin saduwa da Yazid. Tun yana barinta har ya fara mata magana da irin wannan jarabar tata. Don shi duk da yana sha'awa amma ba ta kai ta Zubaida ba. Yau ta kama Asabar. Don haka ya ce ma amarya ta shirya za ta je gaida mamansa. Ko kaɗan a ranta ba ta son zuwa. Amma a zahiri ta nuna murnarta. Shiryawa ta yi cikin wani tsadadden lace. Ta yi kyau sosai. Ƙaton mayafi ta yafa shi ma pink. Cikin farin yadi Yazid ya shirya ba ƙaramin kyau ya yi ba. In ka gan shi kamar ka sace ka gudu. Handbag ɗinta ya karɓa ya riƙe mata suka jera gwanin sha'awa suka shiga mota. 11:30 dot motar Yazid ta yi parking a parking lot ɗin gidan Mami. Shi ya buɗe mata ƙofa ta fito suka jera suna tafiya. Da sallamar su suka shiga falon. Fitowar Mami daga kicin kenan hannunta riƙe da plate wanda yake cike da gasasshen hanta. Kallon Zubaida kawai ta tsaya yi tana tuno inda ta taɓa ganin ta. Ƙirƙiro murmushi Mami ta yi ganin har sun ƙaraso ciki bata tuno inda ta san ta ba. Plate ɗin hannunta Yazid ya karɓa yana mata sannu da zuwa. Lalenku Mami ta faɗa tana zama kan kujera. Zama Zubaida ta yi a kusan ƙafar Mami kanta ƙasa ta gaida ta. Lafiya lau amarya, ya gidan? Alhamdulillah, Zubi ta faɗa muryar tana cracking don Mami ta yi mata kwarjini. Gaida ta shi ma Yazid ya yi kan shi na ƙasa yana ɗan shafawa. To bismillah ku ci tunda Allah ya kawo ku. Mami ta faɗa tana saukar da plate ɗin gabansu mai aiki ta kira. Nan da nan ta shiga musu gaba da snack da hot drinks masu lafiya. Malama Zubaida kam ta kasa sakewa gidan Mami, don ba ta ci wani abu sosai ba. Mami ta lura da hakan don haka ta tashi ta bar musu falon don ita yarinyar ba wani burge ta ta yi ba. Har ta kai step ɗin ƙarshe na benen sai kuma ta juyo tana kallon Zubaida da ita ma idonta na kan Mamin. Tunowa da inda ta ganta ta yi. A gidan su Zahra ta ganta tabbas ta fito daga ɗakin Arman. Gaban Zubaida ne ya shiga faɗuwa ganin Mami na dawowa falon. Kuma tabbas ta gane Mami, sun taɓa haɗuwa ta fito daga part ɗin Arman ita kuma za ta wuce ta shiga part ɗin Mama. Am ni ko 'yar nan kamar na taɓa kallon ki. Da sauri Zubaida ta ɗaga idonta zuciyarta na tsananta bugawa. I Mami, ni ma kamar na shaida ki, ta yi maganar cikin in'ina. Kin san gidan Alhaji Suleiman Gwani? Eh Mami, gidan ƙawar momi na ne. Exactly, a nan na taɓa kallon ki. Ko ke 'yar Hajiya Suwaiba ce? Eh Mami. Zubaida ko? Gyaɗa kai kawai wannan karon ta yi don muryarta ya fara rawa. Girgiza kai kawai Mami ta yi ta koma ciki. Ta san Momi farin sani don haka suke da Mama. Kuma ta sani sarai ba mutanen kirki ba ne. To dai ba lallai ba ne ita ta biyo halin uwar. Juyawa ta yi ta wuce bedroom ɗinta, ba su wani daɗe sosai ba suka ma Mami sallama suka tafi. Gidan su Zubaida suka je. Kar ku ga murna gurin Momi kamar ta mai da su ciki. Sai bayan la'asar suka wuce gida. Bayan Momi ta haɗa ma Zubaida magunguna na mata da na malamai. Amma Momi ta ce mata duk na gyara ne don kar ta ƙi amfani da shi. Ita a tunaninta 'yarta mai tsoron Allah ne, ko ta ba ta maganin mallaka ba za ta yi amfani da shi ba. Murmushi kawai Zubaida ta yi ta sa magunguna a jaka don ta san komai. 5 daidai Yazid ya yi fakin cikin gidan. A gajiye suka shiga ciki. A falo suka yada zango. Daidai Yazid ya yi kan kujera yana mai da numfashi. Zama Zubaida ta yi gefensa tana shafa masa sumar kai. Lumshe ido ya yi a hankali ya buɗe. Wallahi baby na gaji da yawa. Ko in maka tausa? I baby. Murmushi Zubi ta saki don ta san a haka za a wuce abin da take so. Mammatsa mishi jiki ta fara tana ɗan taɓo banana. Miƙa Yazid ya fara yana janyo ta jikin shi. Haɗa bakinsu guri ɗaya ya yi ya fara kissing. Ruɗewa Zubi ta yi tana ƙara riƙe shi. Da ƙyar ya ƙwace bakin shi daga nata yana mai da numfashi. Zubaida kan ta ce ba ta san wannan ba. Ta ƙara hayewa kansa tana son zarowa. Tashi ya yi zaune da sauri yana buga mata harara. Wai baby ke wane irin sha'awa ne da ke duk buƙatata kin fi ni? Allah sarki dear, don Allah ka yi haƙuri ka bari mu yi. Wallahi a matse nake. Duk wanda muka yi da safe guda uku bai ishe ki ba. Kina ga yanzu duka a gajiye muke kuma kina wani cewa a matse kike, sai ki bari na huta tukun. Tashi ta yi da gudu ta haura sama tana kuka. Tsaki ya ja ya tashi ya bi bayanta.
Ai ko Zubi ba ta haƙura ba sai da suka yi sau biyu, duk ran Yazid ba ya so. Wani kayan takaicin ma in sun gama shi zafi yake ji. Yau ranar Talata, gidan Anty ana ta girke-girke, yau Yaya Yusuf zai dawo daga Spain. To masu saurare, bari mu dakata nan shirin.